Washe gari da safe duk sun hallara, kowa yana karya kumallo, amma Mansur bai shigo ba har aka gama kowa ya fice. Fatima ta tattara karatunta tunda Hajiya ido shiru shiru har ƙarfe 10 bai shigo ba, kuma tana da yaƙinin bai shirya ya tafi aiki ba, domin bai taɓa iya fita aiki ba tare da ya shiga ya gaishe ta ba, ya addu'o'i ba. Ta ɗauki waya da niyyar ta kira shi ta yi ko lafiya yau Monday, amma bai yi shirin fita aiki ba, amma shiru, layin sa rufe. Don haka ta tashi da kanta ta tafi har sashen na ta same shi a zaune ya haɗa kai da gwiwa cikin halin tunani har ta ƙarasa tsakiyar falon. Bai ɗago kanshi ba sai da ta kira sunan sannan ya falon. Ya ɗaga da sauri suka haɗa ido da mahaifiyar tashi, abin da daɗe mahaifin ganin matsananciyar damuwa bayyane a fuskar shi, duk sai tausayin Mansur ya fita. Ƙara matsawa dab da shi fara faɗa, "Mansur, wace irin damuwa kake neman ɗorawa kanka? Haka kawai zaka takura kanka? Kai ba ƙaramin yaro ba ne zaka bari mata hana ka cin abinci, ta hana ka zuwa ofis. Ya kamata kayi nazari da kyau akan hukuncin Alhaji. Idan kayi tunani zaka gano manufarsa ta alheri ce a kanka. Da bakinka kace ka fi son ka auri matar da zan farin ciki da ita, ni kuma in Allah ya sa Fatima kawai zaka aura nayi farin ciki, domin ita kaɗai na yi amintar da ita, na daɗe ina kwaɗayin zuriya da ita, na daɗe ina mafarkin ta zamo surukata. Bana son ka ja wannan haɗin na alkhairi, domin dukkansu masu ƙaunar mu ne, kamar yadda muke da manufar alkhairi to su ma haka suke da manufa mai kyau a kanmu. Shi yasa kaga Alhaji ya jajirce yana shirin ƙulla sharrin alkhairi tsakaninmu, kamar yadda kake son mu taimaka yarinyar nan, mu tallafi mata, mu gane mata rayuwa, haka mahaifinta yake son ya taimake ku ya inganta muku rayuwa. Shi yasa yayi wannan kyautar da duk duniya babu mai ƙwace muku ita. Cikin hanzari numfashinsa, amma Hajiya, kwata-kwata wannan haɗin bai yi ba. Baki ga irin yarinyar an zalunce ta tunda tun farko ta nuna bata so, to don me za a maida hannun agogo baya? Tunda ba mu san iyayenta ba na nuna ra'ayin aurenta, amma ta tsallake mu ta gudu saboda bata ra'ayin auren. Don me za a nace sai ta aure ni alhalin bata son so? In kayi haka ko ba a yi mata adalci ba. Hajiya ta ɗan yi murmushi irin ya in don wannan ne damuwarka, to ka kwantar da hankalinka, kada wannan ta sake damunka, domin wannan haɗin ni kaɗai za a yi a cikawa Fatima burinta na mallakar ka. Sai ya ɗago da sauri ya dube ta cike da neman farin bayani. Hajiya ta ci gaba, shin duk tsawon zamanka da Fatima baka san tana son ka ba? Ya girgiza kai. Ya girgiza kai cikin mamaki. A shi so idan yayi yawa baya ɓoyuwa. Na daɗe da sanin irin son da yarinyar nan take maka, ashe baka lura da yadda take ɗaukar da muhimmanci fiye da kowa, da yadda take rawar jiki akan dukkan abin da ya shafe ka, ko kuma irin yana take-taken take shirya lafiyayyen girki, ko baka lura da kishin ka da take? Duk me ya janyo haka? Ai so ne ya kawo kishin. In baka manta ba, tashi nuna kishin ta akan Bayarabiyar nan, ko ka haramta bata yarda a yi gabanta. Haka zuwan da Zubaida ta yi wajen ka san ran Fatima bai so, tana da ƙoƙarin danna ɓacin ranta ne a hankali, bai kwanta ba sai yanzu da Zubaida za ta yi aure. Kaga ko in bata son ka za ta dinga kishin ka haka ba. Don haka nake shawartar ka da ka karɓi kyautar da Alhaji da hannu biyu-biyu. Shi kaɗai ne auren da za ka yi hankalinmu ya kwanta, mu samu dawwammamiyar farin jini, farin ciki da ƴan uwanka. Ko ba ka nuna son Fatima za ka taɓa cutar da kai ba. Maganganun Hajiya sun yi tasiri ƙwarai wajen Mansur, sai yanzu ya fara jin sanyi a zuciya. Ya ce, duk da haka zai fi dacewa Daddy kafin lokacin bikin, don na yi alƙawarin ba zan taɓa auren zalunci ba, ma'ana auren da babu yardar yarinya. Hajiya ta ce, wannan kuma ya rage naka, aikin ka ne ka fahimtar da ita naka ra'ayin, kuma ka karantar da ita yadda zaka so ta. Shine Alhaji ai ya gama nashi tunda ya haɗa ku. Amma Hajiya, har yanzu akwai abin nake hange. Me kake hange wanda mu ba mu hango ba? Yace, na a zato na dukkan mu masu son ganin ci gaban yarinyar nan, shi yasa muke wa karatu muhimmanci, saboda muna son ta kai wannan matsayin za ta taimaki al'umma, ko ba haka ba? Ya faɗa yana duban Hajiya. Haka ne, har gobe muna nan akan bakan ba mu canza ba. Ya ƙara sunkuyar da kai. To in haka ne, ta yaya yarinyar da take tsaka da karatu za a lanƙufa mata igiyar aure, alhalin an san shi aure yana ƙunshe da nauyoyi da hidimomi masu yawa? Ya kamata a ƙara nazari da ɗawainiyar da ke kan mace mai aure, domin masu iya magana sun ce tauri biyu bata taunuwa. Hajiya ta ce, duk da dai wannan ta dame ka, tunda ba ka kanta farau ba balle ita zama ta ƙarshe, akwai mata da yawa masu nauyi.
Aure kuma su suke karatu ya surukansu. Amma Hajiya, idan kin kula, karatun Fatima zafi ne, akwai buƙatar ta samu nutsuwa, domin bana ƙaunar duk wani abun da zai kawo cikas cikin karatun. Ina gudun kar nauyin karatu ko ɗawainiyar yara su janyo mata rauni a karatunta. Haka ba zai min daɗi ba, tunda ni mai burin ganin ci gabanta ne kuma mai yaƙi da duk wani abun da kan iya kawo tauye a karatunta. Don haka Hajiya, ana roƙar min alfarma a wajen Daddy ya janye maganar biki, kawai a ɗaura auren a jinkirta bikin har zuwa lokacin da Fatima ta kammala karatunta cikin nutsuwa ba tare da nauyin aure ko nauyin iyali ba. Hajiya ta bari numfashi, kaga dakata, kar ka tsaya ɓata bakinka, domin wannan shawarar ba mai yiwuwa ba ce, tunda Alhaji ya yanke hukunci ɗaura aure da ɗaya haka za a yi biki, ba mai canzawa ya ƙare. Mamar cewa, Hajiya, ina son ki fahimce ni, sanin kanki ne ni mai son Fatima ne, domin ko ban faɗa ba ke shaida ce akan haka. To amma bana son soyayya ta mai karantar da mu zuwa ga masu son kai har mu kai ga yin zalunci. Kin ga na farko an yanke mata hukunci ba tare da an bata damar faɗa ra'ayinta ba. Biyu, an ƙoƙarin tursasa ta lanƙwaye mata igiyar aure ba tare da yardar ta ba. Na uku, na shirin ɗora mata nauyi da hidimomin aure, wahalhalu da ɗawainiyar 'ya'ya ba tare da na shirya ba. Hajiya ta ɗaga hannu, tunda kaga duk waɗannan matsalolin ba ina da karɓi auren Fatima da zuciya ɗaya shikenan, kar wannan ta dame ka. Nayi alƙawarin ko 'ya'ya nawa za ta ko haifa zan riƙe su, zan yi ɗawainiya da su, ba zan taɓa barin rainon da hidimomin aure su kawo cikas ko na karatun Fatima ba. Matsawa ina tare da ƙoshin lafiya ina numfashi. Mansur gyara zama yana jinjina yadda Hajiya ke ƙaunar wannan haɗin na kai da Fatima. To daman shi burin shi kenan ya auri matar da Hajiya za ta yi farin ciki da ita. Ya san ko da zai aura ba za ta kai ya Fatima wajen Hajiya, tunda asalin abin da ya sa ya kwashe Zubaida kenan, saboda ya san a can ƙasa ranta baya na'am da Zubaida ba, kuma dalilin da ya sa ya rabu da Ruƙayya kenan, don ya gana Hajiya ba ta gamsu da ita ba. To shin meye abin Fatima? Anya ko ya yi wa zuciyar shi adalci, zuciyar da ba ta taɓa hutawa da ƙaunar Fatima ba daidai da sakan ɗaya, koyaushe cikin tunanin hanyoyin da zai bi ya kyautata mata yake, sai yanzu ya samu dama. To meye zai sa yayi wasa da damar, domin ya tarar mata Fatima ce, amma yanzu ya gamsu da hujjojin da Hajiya ta bayar, ya yarda ita ma tana ƙaunar sa, to son shi ya kamata ya koyar da ita hanyoyin da zata so shi, ta ƙaunace shi irin ƙaunar nan mai wuya bari. Ya sauke wata sauyayyiyar ajiyar zuciya, shikenan Hajiya, na ji, na amince a bikin, Allah ya tabbatar da alheri. Cikin nuna jin daɗi ta ce, yau haka nake son ji, kai da kawai kai ta addu'a Allah ya baku zaman lafiya, Allah zai zuri'a ɗayyiba da kai, amin. An Hajiya ta wuce hanya za ta sanar da ita kina kallon kallo fa har yanzu bata da masaniya akan al'amuran. Hajiya ta kama baki, haba Mansur, ƙaramin yaro, wannan ya rage naka, aikin ka ne, ka san yadda zaka nusantar da cikin wayo da dabara, tunda hankalinku da tunaninku ba ɗaya ba ne. Ko da ta kai ta ɗaure ɗauko ta daga makaranta ne, sai a sauya wani direban nata aiki ko cefane sai ya dinga yi, kai kuma sai ka yi ƙoƙarin ka yakice wasu ayyukan ka dinga kai ta kana ɗauko ta, haka ne za ka ƙara ƙarfafa shaƙuwa tsakaninku. Haka dai Hajiya ta bashi shawarwari, tana nusantar da shi hanyar da zai bi wajen shawo kan Fatima cikin sauri, har sai da ta tabbatar duk wasu shuka ta fargaba sun fita daga zuciyar shi, sannan ta koma sashen ta. Ranar Laraba da misalin ƙarfe 2:30 ƙawar Fatima da Fadila Aminu sun fito daga lakta. Sun fito daga lakca, suna zaune a ƙarƙashin wata bishiya wadda suka saba zama. Sun yi hirar jinin Fatima suka yi, domin ita bata ƙarasa lakcar ta ba. Suna ta hara can Amina ta dubi Fadila, shikenan dai ƙarshen tuka-tiki, daga yanzu na huta da tsiyar da kuke min ke da Fatima, ku za ku yi aure. Fadila ta yi dariya, ni ma idan na tuna irin iya shegen da muke miki ni da Fatima, abin har dariya yake bani. Gashi mu ma za mu sahun ku a haɗa auren da karatu. Wallahi ba da ina son Nazir, babu yadda za a yi na yarda na yi aure ina karatu, don ban taɓa kawo haka a raina ba. Gashi kuma an sake rana a ƙurarren lokaci, kwata-kwata sati 2, ni da nake son a shirya komai cikin tsari yadda komai zai tafi a natse, a yi biki na burgewa 'ya'yan alam Hausa. Amina ta ce, ni na fi jin haushin Tausayin Fatima, ita da har yanzu bata da masaniya komai, gashi lokaci yana ƙurewa, kuma ga karatu mai zafi, tana da tsare da exam, komai take so tsarawa, bata da isasshen lokacin da zai shirya a tsakanin. Wai menene dalilin na ɓoye mata ne? Fadila ta hanya Nazir da ya ce wai hajiyar su ce ta nema a ɓoye mata zancen tunda tana tsaka da jarabawa, a bari sai ta ƙara jarabawa ta lafiya sai a sanar da ita. Amina ta kaɗa kai cike da jimama, amma an yi biki. Anya kina ganin Fatima za ta yi farin ciki da wannan haɗin? Cikin tafi Fadila ta ce ai sai ta fi kowa murna, domin a cikin maɓoyayyen burinta na shekaru da shekaru, shekara da shekaru. Kina nufin ba ki taɓa lura da asirtacciyar soyayyar da ke yi wa Yaya Mansur ba? Amina ta ce ƙwarai ina gamsu shi ma da irin ƙaunar da kulawar da yake mata da yadda suke kishin junansu, domin na lura Fatima ta ƙi jinin a ganin da wata mace, ta tsani kowace mace ta ruɓe shi, shi yasa ta tsani a yi hirar yarinyar shi Ruƙayya, to a yi hirar Zubaida yanzu take tsuke fuska ta ƙi hira. Fadila ce kuma baki ga tunda Fatima ta shigo makarantar nan bata kula samari ba, duk shi ya kafa mata dokokin nan saboda tsananin kishinta da yake yi. Amina ta kai to ku yi waɗannan an Allah za su yi da wannan ingantacciyar soyayya da suke wa junan da Daɗi bai yi wannan haɗin ba. Fatima sai su suka sani, amma abin mamaki yadda mutanen gidansu duk tsawon lokacin da suke hauka tare da su ba su fahimci irin wannan tsintacciyar soyayya ba. Fadila ta ce dariya, ai shi ya Mansur wani irin muskilin mutum ne. Ta kuma Fadima idan ba wanda ya karanci halinta ba ya wuya fahimci abin da yake zuciyarta, domin ɗan adam cikin yake, saboda har yanzu bata yarda sanyi take ba, kuma idan na faɗa tana musu. Amina ta yi dariya, ni kuma yau sai na tsokane ta in ce wai na yi ce Mansur zai auri Bayarabiyar nan. Fadila mai ta yi dariya, ai kuwa lokacin suna tare Bayarabiyar nan kaɗan ya rage zuciyar Fatima ta narke saboda tsangwamar son Yaya Mansur a zuciyarta kawai, don dai ita zuciya ɓoye take ba a gwaninta. Suna cikin magana ba sai ga ƙarshen Fatima ta fito daga lakca ta ƙaraso wajen su, ‘yar halak kin fi ƙarfin ambato, yanzu muke magana ki sai ga kin fito. Ai gani sai ku bani abin da za ku bani. Fadila ta ce ba dai kin gama lakcar ta yau ba? Fadila ta samu waje ta zauna, eh mana, gobe kuma sai yamma zan gama lakcar. Amina ta ce yau mun yi ki kunnen doki da ke domin nima na gama, ke na tsaya jira ki zo muyi sallama. Fadila ce ba ta gama tana lakca ƙarfe 3:30. Fadila ta dubi Fadila cikin zolaya, amarya kin sha ƙamshi, na ga har wani ƙyalli ƙyallin goshin ki yake, ko dai duk cikin amarcin ne? Amina ta dariya, to babbar ƙawa har yanzu ban ji an fara shirin komai ba. Ta ce kun san dai jarabawa nake, gara tun wuri ku nemi babbar ƙawar ku tun dare bai yi muku ba, ku dai kuka je kuka gani za ku yi aure ku je can ku ƙarata, ni ta karatu nake yi. Amina ta ce wai ba kya nan ne lokacin da aka yanke ranar auren? Sati 2 fa Daɗi ya yanke muku. Ta ce bana ranar na je gidan Anti Maryam, kasancewa ban daɗe ba shi yasa ban yi min waya ba, sai da na dawo Hajiya ta shaida min Daɗi ya zo nemar wa yaya aure kuma an bashi. Abin mamaki wai shi ma yaya Ahmed an bashi auren Anisa. Na yi mamakin yadda aka amince da auren su alhalin duk suna cikin karatu, ko da yake na ga a sai murna suke da yake dama auren so suke, ni banda haka ya za a yi haɗa karatu da aure, me zai hana a bari sai mun kammala. Amina ta ce ashe kawai shagali sosai gidanku, a ce maza gidanku bana duka za su gwangwance, duk kasancewar dukkan matan da za su aura karatu suke. Fatima ta dubi ta cikin wani irin yanayi na tsoro da duk za su yi aure amma ban da yaya Mansur, domin ban taɓa jin an yi magana auren sa. Fatima ta ce har da shi mana, a ya aka yi baki san zai auri Rukayya ba? Ta dafa ƙirji a kiɗime cikin wani irin yanayi na ruɗani take tambayar Fadila, a bakin wa kika ji wannan labarin? Nan take ta ba kalli Amina suka sheƙe da sai can gano ashe tsokanar da suke. Ta ji wata sanya a ji tana faɗin gaskiya ba ƙaramin alhaki na kuka ɗauka ba. Amina ce yanzu kin yarda kin amince son ya Mansur kike yi, banda haka me zai firgita ki daga cewa ya auri? Daman ba tun yau nake mamakin wannan asirtacciyar soyayya da kuke ba. Fadila ce da yake ta ji kin ɗaga su kilin ta yarda, amma ni idan na faɗa mata ki ta ke min yake ƴar rainin wayo ce, amma ko Mutumin da bai san soyayya ba ya ga yadda suke kishin juna zai ga akwai wata ɓoyayyiyar al'amari a zukatansu. Tunda ina ba so, me ya kawo kishi? Fatima ta kaɗaita, kun ga har ma kun ɓata bakin ku don wannan hasashen naku ba gaske ba ne, kuma ba zan taɓa yarda zargin da kuke min na cewa ina son Yaya Mansur ba, don ƙaunar da nake mai irin ƙauna ce ta ƴan uwantaka. Ina son shi kamar yadda nake son ƴan uwana na jini. Fadila tace, in haka ne me ya kawo kishin? Fatima tace cikin basarwa, wannan kuma wani sharrin ku ne daban wanda na lura ba a kaina kuka tsaya ba har Yaya Mansur ku ƙyale ba. Kun ce shin so yake yi? Amina tace kuma da zan ce ƙara min na jin gani idan an yi min gaba. Fatima ta ɗan yi dariya, dama kun haƙura da yi wa mutane sharri sai kowa ya zauna lafiya. Amina ta kawar da hira tana duba agogo wayarta, ni fa gida nake son tafiya, daman ke nake tsaya jira ki fito daga lacca muyi sallama. Fatima tace shikenan ba wani kawai. Ki yi tafiyar ki, nima yau ba zan tsaya. Fadila da an zo ɗaukar tafiya zan yi. Amina ta sake cewa kin ga shiru direban ki bai zo ba, lafiya? Kafin ba ta amsa Fadila ta yi karaf ta ce ai ina ga babban yaya ya canza direba dole ji don jiya da yau duk shi ya kawo ta. Fatima tana da ta haba wace ya Mansur ya zama kawai ina jin wani dalili ne ya hana Malam Audu zuwa, shi yasa ya kawo ni, kuma sai jikin jinin jiki ban sani ba ko bashi da lafiya. Idan na koma gida zan tambayi Hajiya. Amina ta ce ko zaki bi ni na kai ki gida tunda har yanzu bai zo ɗaukar ki ba? Ta ce kawai ki tafiyar ki, na san ko Malam Audu baya nan ba za a rasa mai zuwa ɗauka ta. Fatima ta ce balle ma na tabbatar wanda ya kawo ki dole ne ya dawo ya ɗauke ki. Ta ce ba lallai ba ne domin Yaya Mansur akwai shi da ayyuka da yawa, wata sa'ar shi kanshi ba shi da wani lokaci balle wani sabon irin haka nake son ku bar ni na dinga tuƙi da kaina, amma sun ƙi. Kin ga dai su ma sun huta da biyan kuɗi. Fadila ce ke ma kin san yadda ake ji da ke a cikin gidan nan, ba za su bar ki dinga direban da kanki da kin ga da su bar ni da na rage musu wahala. Ga Amina nan gwanin sha'awa tana direban da kanta, rage wa Muktar wahala, ga matan nan da yawa a tituna suna tuƙi, me ya same su? Amina ce Fatima kar ki haɗa kanki da ni, ni fa ke ƴar gata ce. Muktar da business ɗinsa zai ji ko da kawo ni makaranta, shi yasa tun farko da ya san bashi da lokacin zuwa ɗauka ta siya min mota ya koya min tuƙi, na je can na ji da karatu, shi kuma ya ji da gwagwarmayar nemo mana abinci. Fadila ta ce ni ma haka an gama biki zan tsarawa Nazir domin duk wasu hidimomin sauke mai zan yi tunda na iya tuƙi, har cefane zan dinga zuwa kasuwa da kaina. Idan kuma muka fara tafa wa'azi ɗaukar muhimman karatu don ni zan kai su ina ɗauko su daga nan makaranta. Fatima ta harare ta taɓe baki, Allah sarki matan aure manya, mu dai ba za mu yi aure ba, Allah ya ba mu haƙuri in dai haihuwar nan ma. Ke kika ce ba kina zuba ido tsarin 'ya'yan wannan zamanin ba wuya ba ne, nan da shekaru 5 sai kiga kin tara 'ya'ya uku, wai ya sama ko duk shekara zaki dinga haihuwa, ki je ki cika mana gida da 'ya'ya duk kin ga ba mu da ƙananan yara, shi yasa kike ta ɗokin ki ta haihuwa, ko duk shekara zan dinga haihuwa Allah ya kawo su tunda kin iya raino bani da fargaba komai duk ke zan sakarwa wahalar. Cikin zolaya Fatima tace ba zai yiwu ba ki dinga loda mana 'ya'yan ku su dinga wahalar da mu, ni da Hajiya ba mutum tunda ba mu ga sa ku tsara yara ba, don haka ba zan bar mu da wahalar cin kashin su ba. Abin da zai iya muku kawai shine awon ciki da allurar rigakafi idan ba su da lafiya. Zan zo in duba su in ba su magani, allurar taimakon da zan iya yi muku kenan. Mu kuma Hajiya ba mu ba ku kashe 'ya'yanku ba, gara ma ku sauya tunani tun wuri. Fadila ta ƙulla wallahi ko kin ƙi ko kin so gidanku zan dinga kawo su don baki isa ba nan da nan masu yi ƙaura. Amina kuwa mai zata yi banda dariya? Cike da dariya tace kai ku tsaya bayan Allah, wannan taƙaddamar ta isa, za ku bar ni sai an yi auren 'ya'ya sun fara taruwa sai ku jaddada musu, amma ina amfanin dinga musu akan abin da ba zo ba. Suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Suka gama dariya suka hangi motar masu tana shigowa. Fatima ta ce ga mutumin ki nan har ya iso, bari mu je mu kwashe gaisuwa. Amina ta kama baki, gaskiya gaskiya mutanen gidanku suna shanawa, kalli wata.
Arniyar mota a wajen babban yaya. Lallai 'ya'yan nan naki suna murza naira son ransu. Fadila tace, nima idan Yaya Mansur ya burge ni kenan, ga kuɗi, ga kamun kai, ga wadatar ilimi, ga wayewa, ga gogewar fannin rayuwa. Kin san ba kowane ɗan boko ne yake da waɗannan ƙwalun ba. Gaskiya matata ta more da mijin aure domin ya cika duk goal ɗin da mace take nema wajen zaɓin nutsatstsen miji. Fatima ta yi ɗan dube su tana dariyar jin daɗi ana yabon Mansur. A ta ce, ku taso mu ƙarasa ku gaishe idan kun gama tsegumin. Amina ta riƙe ta dawo ki zauna sai an jima mai aji za mu ja. Cikin mamaki Fatima ta ce, na ja mai aji akan me kamar wani saurayi? Don Allah ku daina yawan haɗa ni da Yaya Mansur. In za ku taso ku taso, bana son a ɓata min lokaci don ba ku san irin ayyukan da ya bari ya zo ba, shi yasa ke neman ɓata min lokaci. Kafin ta rufe baki har ya kira wayarta. Su Amina suka ƙirƙire da dariya. Sannan suka tashi gaba ɗaya suka nufi wajen da ya ajiye motar kusa da ta Amina. Sun isa suka kwashi gaisuwa. Fatima ta ɗan raga bayan Fatima tana jin kunya. Fatima cikin zuwa ta ce, yaya ga surukar ka. Fatima tana miƙa gaisuwa ban girma. Ya ɗan dubi sashen da Fadila take yayi murmushi, ai ni Fadila ba surukata bace, ƙanwa ce ita, don haka babu wani dalilin da zai sanya jin kunyarta. Sai dai sanin Fadila ta samu ƙwarin gwiwa yin gaisuwa tana tambayar lafiyar Hajiya. Amina ta dube ta ce, yaya Mansur, mun ji abin da alherin da ya samu, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba lafiya. Sai dai ɗan dubi Fatima sannan ya amsa, amin amin. Yana lura da yadda Fatima cikin faɗuwar gaba ta yi gala tana kallon Amina, alamar tambaya ƙarara a fuskar ta. Bata gama fahimtar me suke nufi ba ta ji Mansur yana cewa, ya kamata ku samu ku zauna ku shirya duk abin da za ku shirya, ku rubuta irin tsare-tsaren da kuke shirin yi. Amina ta ce, ba damuwa, za mu zo har gida mu same ka. Da Fadima ta ji haka sai ta sauke duk akan nan zancen bikin sunan magana, don haka ta baki. Ni ce fa babbar ƙawa, ya za a yi ka tsaya shawara da su? Gaba ɗaya suka kalli juna suka yi murmushi. Ya ce, ke ce babbar ƙawa, amma haka ba zai hana na tuntuɓe su ba tun da ke jarabawa kike yi. Daga nan ta da mota ta shiga tana dariya, ita ce babbar ƙawa. Mansur ya dubi Mansur ya ce, in Fadila ko za mu tafi da ke mu kai ki gida? Ko da direba na can tun ɗazu ya zo yana jira na, lakca ce ban gama ba, ina da sauran guda ɗaya. Ya ce, to shikenan, Allah ya taimaka. Ke kuma Amina ki gaida gida, sai kin ji wayata, a miƙa min gaisuwa wajen mu. Ta ce, to yaya Mansur, a sauka lafiya. Ke babbar ƙawa ki gaida Hajiya. Ya tada motar suka tafi. Amina ta bi su da kallo cike da sha'awar su. Sun yi bala'in dacewa da juna. Ta sallama da Fadila ta shiga mota ta tafi. Suna tafiya Mansur ɗan dubi Fatima, na ga alama yau ba kya tare da gajiya, bari mu wuce mu sha ice sannan in kai ki yawo. Magana ta ji a bambaran kwai, shi yasa ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi. Hankali ta ce, kar Hajiya na dafi na gaya maka ƙarfe 2:30 zan gama lakca. Kar ka damu, Hajiya ta san duk inda kake, muna tare da zaka yi fargaba komai kuma na baro zaka je gidan biki. Cikin kulawa ya ce, ya za a yi da aikin da ka baro a ofis? Ya yi murmushi, ba damuwa, idan na koma zan yi. Ta yi shiru bata ce komai ba, shine yake ta janta da hira ita yau Yaya Mansur mamaki ba duk ya ji wani irin jin kan da shi kamshin da yake mata. Sai da suka yi nisa tafiya sannan ta ce, wai shin me ya samu Malam Audu ne kwana biyu baya zuwa, ko ba shi da lafiya? Ta ɗan yi shiru kamar ba za ta amsa ba, sai can ya ce, lafiyar shi ƙalau, kawai na canza mishi aiki ne, daga yanzu ni zan mayar gurbin shi, shi kuma Malam Audu shi zai je da cefane da sauran aikace-aikacen Hajiya. Fatima cikin mamaki wannan canjin ta ce, ai kuwa Malam Audu yana da kirki amma baya sakaci da aikin shi. Ni ma ban ce ba shi da kirki ba, na sani. Na sani canji kuma ba kya son na dinga kai ki makarantar. Ya tsare da ido jin amsar sun kai ta kai bata fakin ƙofar mota ya sa zaɓi duk abin da ke so musu askirim. Ya sake ɗaukar suka yi yawo a wuraren shaƙatawa, ba su koma gida ba sai yamma liƙi, har lokacin Hajiya bata dawo ba. Fatima ta shiga wanka ta fara tuƙin yi, ta yi sallar la'asar bata huta ba sai ta shiga kicin tuƙawa Mansur tuwon alkama, duk ya faɗa mata shi yake sha'awa. Ta kammala ta kuma ta shirya bisa ɗin haya. Tana idar da sallar magariba bata jira ya shigo ba ta kwashe littattafanta ta shiga sitting room. Shi ma bai shigo ba sai wajen ƙarfe 8. Ya iske Nazir da Aliyu suna hira, sai Laraba gefe tana kallon TV. Ya warware ido ko zai ga Fatima, sai bai ganta ba. Sai ya tuna irin wannan lokacin takan shiga sitting room, ya nazarci, don haka shi ma bai zauna ba sai ya kwashi abincinsa ya nufi sitting room ɗin. Tun Aliyu suka kwashe da dariya da ta fito daga ɗaki tana tambayar su ko Mansur ya dawo daga sai ne ya bata amsa, ai Hajiya baki san yaya ba, ya Mansur ya daina zama a falo ba, ya tafi Ɗakin wajen ɗiyarki. Aka kwashe da dariya. Aliyu ya ce, wai shi Yaya Mansur bai san ana gayyatar ɗan rakiya ba idan za a zance sai ya ware ya tafi shi kaɗai. Laraba ta sa baki, ai baku ji an ce komai na babba ya fi na yaro ba, kuma don ya ne shi yasa baya neman ɗan rakiya. Daga nan yayi musu ƙwacen. Aliyu ya ce, gaskiya Hajiya za mu kwaɓe shi, ba zai yiwu ba ya zama ɗan riƙon jaka ba, don na ga ɗazu da za ku shigo shi ya riƙo. Ba za mu bari babban yaya ya zama ɗan riƙon jaka yarinyar ki ba. Hajiya ta ce, ƙwarai ƙwarai, ƙarin iya shegen ku ku gama, tun da gabansa ba za ku iya faɗa ba. Tun daga ranar Mansur ne yake kai makaranta ya kuma ɗauko ta, haka ya ta shirya musu fita wuraren shaƙatawa. Cikin 'yan kwanaki wata irin shaƙuwa mai ban mamaki ta ƙara shiga tsakaninsu, har ya zama na Fatima idan bata gan shi ba bata iya sakewa, har sai ta kira wayar ta ji inda yake da hankalinta ya kwanta. Idan kuwa ya tafi ofis, kafin ya tashi takan kira shi ya fi ƙirga, don dai kawai ta ji muryar shi. Hikima ya fara warware mata asirtacciyar soyayyar da ta daɗe a zuciya, amma ba tare da ya bari ta gane manufarsa ba. Ya daɗe yana ƙoƙarin jan ta a jiki, sai da ya tabbatar ya dasa shaƙuwa mai tsanani a tsakanin cikin kwanaki ƙalilan, amma har zuwa lokacin babu wanda ya gaya mata abin da ke cikin ita kuwa har yanzu bata fahimci komai ba. Sai da ya rage sauran kwana 7 ɗaurin aure, ranar Laraba, Fatima tana ɗaki kwance ji motsin mutum a falo. Ta kasa kunne da kyau, sai ta ji mutane da yawa, alamar baƙi akai. Tana tantance ko su waye suka zo, sai ga Aliyu ya zo kiranta, ya ce, tun ɗazu fa su Daddy suka zo daga Jos, ya baki ki zo kun gaisa batun miƙe cike da tsoki ɗoki. Haba, shi yasa na ji hayaniyar mutane a falo. Ya ce, eh, kayan aure suka kawo, shi nake kawo ya kawo Haruna ne suka zo tarewa ɗaura ɗankwali. Seti na akwatuna ne masu yawa, gashi ya cika da baƙi, inda Hajiya da Babba ɗaya bayan ɗaya kowa, domin yawan akwatunan ya wuce kayan auren mutum biyu. Kunya duk ta kama ta ganin yadda kowa yake kallon ta, banda su kawo Ya'u da Kawu Haruna da kawu Aliyu sun falo, babu abin da zai hana ta faɗawa cinyar Daddy don tsananin murna. Mahaifin da yayinta da guda ta isa gaban Daddy ta gaishe shi tana murna, ta gaida duk mutanen falon, ta ji gaban Yaya Habib ta riƙe mai. Yaya Adamu yaya ya ce, yaya ban ji kin yi murna ba, ko baki da labarin shiga ango ne kamar yadda Yaya Mansur yake shirin angwancewa? Ahmad ya ce, kash Adam, me yasa ka faɗa mata, ko baka san ɓoye mata akai ba? Fatima ka saki baki gara tana duba cikin da rashin fahimta. Na ya ce, ban ga dalilin da zai ci gaba da ɓoye mata ba. Zai ci gaba ɓoye mata ba, gara dai tun wuri a faɗa mata gaskiya. Shikenan Daddy ya tattara hankalinsa gaba ɗaya akan shi ya ce, Fatima, ina son magana da ke mai mahimmanci, kuma ina so ki saurare ni. Ta ce, Daddy, ina sauraron ka, me ya faru? Ya ɗora mata hannu sau biyu akan kafaɗarta. Gaskiya yaya masu aure zaki, shin wa zaki aura? Kafin ya kai ga bata amsa, Hajiya ta ƙaraso da sauri ta janyo ta jikinta. Ki kwantar da hankalinki Fatima, babu wadda Mansur zai aura sai ke, ke kaɗai muka zaɓa ki zama abokiyar rayuwa, ke kaɗai muke ƙauna, ke kaɗai muke amince ki zama matar shi, ke kaɗai muke daɗa muna kwaɗayinta da shiga zuri'ar mu. Duk mutanen falo sun yi tsit suna sauraron Fatima. Ta sa hannu ta rufe fuskar jin kunya a cinya tana dariya farin ciki, ta ɗaga kanta a hankali tana faɗin, na gode Allah da ya cika mini burina. Gaba ɗaya mutanen falon suka yi murmushi farin ciki. To masu sauraro, a nan muka sauke wannan littafi, sai ku saurare mu a littattafai masu zuwa. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu. Don Allah wanda mun yi kuskure da wanda kuma ya ga mun yi abin da ba daidai ba, don Allah a yi haƙuri, kun san ɗan adam ajizi ne. Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Halina Jarina, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mun kwana inda muka ji. Gaggauce nake, jirgin ƙarfe 3 zan bi na koma sabon ƙarshen lokaci. Ku kasance cikin shirin nan da sati 2 zan ɗaura aure, na ɗau nauyin komai da komai, kama daga kayan aure zuwa sadaki da hidimomin biki. Ni zan bayar da komai. Farin ciki tsantsa wanzu a fuskokin kowa a falon. Mutanen gidan suka yi wa Daddy rakiya har iyakar zuciyarsu cike da tsantsar farin cikin wannan haɗin na Daddy. Washe gari da safe duk suka hallara, kowa yana karya kumallo. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.